In ba ya shiga cikin wannan NWC ɗin ba, babu wani gyara da zai iya kawowa ko kuma wani riƙe matasa yadda ake dubi, sai in Sunana Honorable Jamaluddin Kabir, kuma an haife ni a cikin Talatan Mafara Local Government wadda take jihar Zamfara a shekara ta 1986. Sai Allah ya sa an tashi convention na jam'iyyar APC, wanda mai girma gwamna ya dubi cancanta ta a matsayin ni ne zan wakilci jihar Zamfara in maye gurbin da aka samar ma jihar Zamfara na mataimakin shugaban matasa na jam'iyyar APC na ƙasa. So bisa ga wannan nake akan wannan matsayi tun daga wancan lokacin zuwa yau. Muna ta fafutuka, muna ta faɗi tashi ta wannan matsayi. To alhamdulillahi, a farko dai mun fara wannan tafiya tare da gwagwarmaya na ganin cewa a lokacin da matasa suke ta neman za su sayi nomination forms don su tsaya takarkaru tun daga House of Assembly zuwa sama. A wannan lokaci mun yi duba cewa tun da aka fara jam'iyyar APC ba a taɓa ba da rahusa ga sayar da nomination form zuwa ga matasa ba. Amma a lokacinmu muka yi tsaye sai da aka ba da rahusa na kashi 50 daga kuɗin da ake sayar da form. Misali, idan form yana naira miliyan 1, misali na House of Assembly, matashinmu zai sayi form akan naira kuɗi naira 500,000. Kaga an ba shi rahusa na 500,000. To a lokacinmu ne karo na farko da muka samar da wannan. So inda ɗan challenge ɗin yake, a wakilcin da muke da shi a National Working Committee, muna da wakilci na shi National Youth Leader, wanda saɓanin wasu offices za ka ga misali yanzu Office of the Woman Leader, Office ɗin Woman Leader da Woman Leader da mataimakiya ta Woman Leader dukkan suna cikin National Working Committee. Amma ɓangaren youth, ni deputy bana cikin working committee. Kuma ka sani idan yau aka ce member na NWC ya fito misali daga kudu, mataimakinsa yakan fito ne daga arewa. Idan kuma member na NWC ya fito daga arewa, mataimakinsa yakan fito daga kudu. So a wannan wurin akwai gibi, domin idan dukkan su biyu ɗin ba sa cikin working committee, buƙatun da a 'yan wannan ɓangare suke da shi suke ganin wannan wakilin su ne at the national level, za su ɗauko su kawo mashi. Za su kawo mashi, amma su ba su san cewa babu abin da yake iya yi game da wannan matsala ba. Domin inda ake tattauna waɗannan matsaloli har a samar da abin da ake nema, buƙatun su biya, wannan wanda suke dubi a matsayin wakilinsu ko jagoransu wanda suke ganin su shine za su kai ma wannan matsala ya fito daga ɓangaren su, baya cikin masu zartar da wannan hukunci. Hasali ma ba lallai ba ne ya san menene aka gudanar. To a matsayin karan kaina na farko shine ita jam'iyyar APC ta dubi yiwuwar dawo da ni a cikin National Working Committee, domin a jam'iyyar APC muna da mataimaka biyar, muna da mataimaka tara. Waɗanda cikin mataimaka taran nan mataimaka huɗu dukkan suna cikin NWC. Amma akwai mataimaka biyar cikin tara wanda ba su cikin NWC, wanda kuma Deputy National Leader yana ɗaya daga ciki. Kuma in ba ya shiga cikin wannan NWC ɗin ba, babu wani gyara da zai iya kawowa ko kuma wani huɓɓasa da zai yi ko kuma a riƙe matasa yadda ake dubi, sai in kuma Allah cikin ikon shi ƙila gwamnatin Asiwaju ta ɗauki wani matsayi ta bashi a gwamnatance, wanda da wannan matsayi zai iya gina rayuwar matasa kuma ya taimake su. So alhamdulillahi, abin da Yasa zan ce zaɓen jam'iyyar APC zaɓe ne a wannan lokaci wanda ba a taɓa yin irin shi ba, saboda idan kai duba da wane ne muke so a zaɓa a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. So muna kallon cewa idan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya, irin yadda ya zaƙulo yara masu hikima, masu basira, ya sa suka zama wani abu a ƙasan nan, kuma har yau ana damawa da su, wanda kuma har yau babu wani shugaba wanda ya irin yadda ya yi na mentoring, wato a girmar da mutane ɓangaren shugabanci duk ƙasan nan, har yau ba a samu wani wanda ya yi irin kwatankwacin abin da ya yi ba. So idan ya zama shugaban ƙasa, insha Allahu a Najeriya matasa za su dama kuma za su ba da gudunmawa, musamman irin yadda ya jawo ɗansa a Seyi Tinubu, wanda za ka iya gani cewa Seyi Tinubu kusan duk inda ake campaigns da shi ake yi, da shi ake coordinating matasa a ƙasar nan, saɓanin sauran 'yan takarkaru waɗanda 'ya'yansu ma baka san inda suke ba. A maganar gaskiya, ba a hitar da wani matsayi aka ware aka ce sai wannan da wannan su ne matakai da za a ba matasa su riƙe, matsayi da za a ba matasa su riƙe ba. Amma ya faɗa da bakin shi cewa wannan gwamnati da matasa zai yi, kuma za a ba su muƙaman gwamnati su riƙe. Illa dai ba a ware ba aka ce wannan minista ko wancan perm sec ko wancan DG ko wancan senior special assistant ko wani abu, ba a lissafa ko advisors, ba a yi wannan ba. Amma dai ya ce zai ba su muƙamai za su riƙe, kuma mun ga yadda ya yi a Lagos, kuma insha Allahu a ƙasa gabaki ɗaya zai yi irin wannan. Kuma mu da muke shugabannin matasa, za a matso da mu kusa domin ba waɗannan matasa da suka wahala dama su maye waɗannan gurabe na muƙamai da ake magana a kai. To kira na ga matasa shine kamar yadda suka ga irin abubuwa na alkhairi da shi mai girma shugaban ƙasa mai barin gado, President Muhammadu Buhari, ya yi na ganin cewa ya taimaki matasa ta hanyar N-Power, ta hanyar ɗaukar su aiki, ta hanyar infrastructural development. To ana a shekaru da suka wuce aru-aru an yi ta alƙawulla cewa za a yi Second Niger Bridge, amma tubalin ginin ma an kasa sawa. Amma shugaba Muhammadu Buhari ya zo ya samar da wannan Second Niger Bridge, ga ta an kammala. Ana ta magana akwai mai a arewacin Najeriya, a North East, an kasa zuwa a gino wannan mai. Shugaba Muhammadu Buhari ya je ya gino wannan mai, gashi ya samu tsakanin Bauchi da Gombe, an samu man fetur a arewacin Najeriya, arewa maso gabas. Bayan wannan, ana maganar jirgin ƙasa da muke kallo a fina-finai na Turawa da sauransu. Yau ga mu da standard gauge, duk ƙoƙari na Muhammadu Buhari daga Abuja zuwa Kaduna, Warri Itakpe, duk wannan jirgi yana gudu a cikin sauƙi, cikin 'yan mintuna ka kai inda za ka je. Ga Kaduna, ga Kano zuwa Kaduna da ake ƙoƙarin a yi domin ya haɗe zuwa tun daga Kano za ka iya hawan wannan jirgi zuwa Abuja. An fara wannan aiki ba a kammala ba, kuma wa'adin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo ƙarshe. So abin da nake kira ga matasa shine kada su bari wannan ci gaba da jam'iyyar APC ta fara da tubalin da ta aza ya ja baya. Domin idan wata jam'iyya ta zo, ba lalle ba ne wannan aiki na layin dogo, wato standard gauge da ake daga Kano zuwa Kaduna, a ƙarasa shi. Akwai aikin bututun mai na gas, iskan gas da ake ja wanda ake so a zagaya arewacin Najeriya da shi, wanda an fara wannan aiki. Amma Asiwaju ya tabbatar da cewa zai ƙarasa wannan aiki na Muhammadu Buhari domin manufofinsu ɗaya, jam'iyyarsu ɗaya.